فلا تحسب الدار دار الغرور، ألم تدر أنك فيها غريب؟
ألا كل ما هو آت قريب، وللأرض من كل حي نصيب، وللناس حب لطول البقاء فيها، وللموت فيهم دبيب، وللدهر شد على أهله، فميل مشت ونبل مصيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وبعد، jama'a masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai akan ni'imominsa wanda ba a iya ƙidaye su. Daga cikin waɗannan ni'imomin kuma akwai samun wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, wadda ke ainihin ƙoƙarin yaɗa haske na addinin Allah maɗaukin sarki zuwa ga al'ummar duniya. Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, ya ƙara tabbatar da samun irin waɗannan kafofin watsa labarai na zamani wanda za su isar da hasken addinin Allah maɗaukin sarki duk inda bai kai ba. Jama'a, wannan shiri sabon shiri ne da aka wa suna shirin hikimomin shari'a. Hikimomi na shari'a ta Allah maɗaukin sarki, wanda yake insha Allah za a ci gaba da kawo shi bi iznillahi ta'ala bayan akan kowane akan kari bi iznillahi ta'ala. A farko za mu fara da bayani akan menene wannan shirin ya ƙumsa. Shirin shari'a, hikimomin shari'a, ya ƙumshi bayanai dangane da shari'a ta Allah maɗaukin sarki ko shari'arsa da kuma haskensa wanda ya aiko domin ya kasance saƙonsa zuwa ga mutum ɗan adam da kuma aljannu, kamar dai yadda aka sani a cikin addinin Allah maɗaukin sarki. Kuma shari'a, kamar yadda aka sani har wa yau, tana da ma'ana wadda yake gamamma da kuma ma'ana keɓantacciya. Ma'ana wanda yake za a yi bayanin wa'annan bi iznillahi ta'ala, kuma za a yi bayani insha Allah cikin wannan shiri akan sassa na ita shari'a ta Allah da asalinta, wato inda ta ɓuɓɓugo shine littafin Allah maɗaukin sarki Alƙur'ani da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, domin su ne suka yi mana bayanin menene ita wannan shari'a. A hikimomin da Allah maɗaukin sarki ya sanya a cikin shari'arsa waɗanda hankalin ɗan adam yake iya ganowa, ainihin suna daga cikin abubuwan da wannan shiri zai ƙoƙari ya ainihin ishara zuwa gare su, kamar abin da ya shafi hikima ta zuwan ɗan adam a duniya, da kuma hikimar da ya sa Allah maɗaukin sarki ya yi mutane maza da mata, da kuma hikima ta Allah a cikin abin da ya sanya ya zama aƙida ga ɗan adam, da kuma ibada da mu'amala da sauran sassa daban-daban na shari'a ta Allah maɗaukin sarki. Kamar yadda aka sani, a yau za mu fara bi iznillahi ta'ala akan bayani domin hikimar shari'a ita kanta, da asalin ma'anarta, da asalinta, da masdar ɗinta ko maɓuɓɓugarta. Wanda yake idan aka lura za mu ga cewa malamai na bayanin cewa shari'a ita ce tsare-tsaren da Allah maɗaukin sarki ya hukunta ko ya hukunta asullansu domin ɗan adam ya yi riƙo da su ga ɓangarorin alaƙoƙinsa masu yawa.
Domin ɗan adam idan ya dubi kansa zai ga cewa yana da alaƙa daban-daban. Alaƙa ta farko mafi muhimmanci, mafi daraja, ita ce alaƙarsa da mahaliccinsa, shine Allah Maɗaukin Sarki. Wanda yake wannan shine yadda za a tabbatar da wannan alaƙa kuma a shari'ance, shine yin wajiban nan da Allah Maɗaukin Sarki ya wajabta a cikin addini, wanda kuma ake kira bauta. Bautawa Allah Maɗaukin Sarki kamar yin sallah da yin azumi da yin tsarki da sauran abubuwa na ibada wanda ke tabbatar da alaƙarka da mahaliccinka Allah Maɗaukin Sarki. Sannan akwai ɓangare na biyu na alaƙa, shine alaƙarka ya kai mutum da ɗan uwanka musulmi. Wato wanda yake wannan kuma, saboda kasancewar Allah Maɗaukin Sarki yana faɗa a cikin littafinsa, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, innamal mu'minuna ikhwa", cewa haƙiƙa muminai 'yan uwan juna ne. To wannan alaƙa ta musamman ce tsakaninka da 'yan uwanka musulmi kafin a yi magana akan alaƙarka da sauran mutane na duniya gaba ɗaya. Su 'yan uwanka musulmi akwai alaƙa ta soyayya da alaƙa ta mai taimakon juna da wanda yake har zai kai ga abin da ya shafi iyali da kuma gado da zai biyo baya. Duk wannan suna shigowa ƙarƙashin wannan alaƙa. Sai alaƙa ta gaba ita ce alaƙar ɗan adam da ɗan uwansa mutum, wato duk sauran mutane kenan, wanda yake wannan alaƙar ana iya fahimtar ta ta hanyar taimakon juna domin ci gaban rayuwa ta yau da kullum da kuma samun zaman lafiya a bayan ƙasa. Wato ya zama duka an, ko da mutum ba musulmi ba ne, to dole ya zama akwai wannan alaƙa tsakaninka da shi. Domin idan aka koma ga nassoshi na shari'a, musamman littafin Allah Maɗaukin Sarki da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, sun yi bayani filla-filla akan yadda mutane kamata su kasance su zauna da junansu, musulmi ne ma ko ba musulmi ba. Na sannan akwai wani ɓangare na alaƙa ka kai mutum da sauran halittu na duniya ko kuma alkaun, wato halitta gaba ɗaya ko kuma halittu. Wannan kuma wannan alaƙar ana fahimtar ta ne ta hanyar bincike-bincike na wa'annan halittu wanda Allah Maɗaukin Sarki ya yi domin a samu amfaninsu. Domin Allah Maɗaukin Sarki ya tabbatar mana cewa daga cikin hikimomin halitta sauran halittu shine domin ɗan adam ya fa'idanta da su. Kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu." Wato Allah Maɗaukin Sarki ya yassare muku, ya sahale muku, ya sanya su kasance cikin ainihin hidimarku duk abin da ke cikin sammai da kuma duk abin da ke cikin ƙasa. Kenan duk abin da ke sama da abin da ke ƙasa, Allah Maɗaukin Sarki ya sahale mana su, ya yassare mana su, ya sauwaƙe mana su domin mu ci gajiyar su. Sannan Allah Maɗaukin Sarki kuma yana cewa, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun." Wato Allah Maɗaukin Sarki yana jawo hankalin ɗan adam musulmi wanda ya iman da saƙon Allah, kuma saƙon nan Allah ya aiko shi ne domin dukkan mutane, cewa shin ba za su yi dibi ba ga abin da Allah Maɗaukin Sarki ya halitta a cikin sammai da kuma duk abin da ya halitta. Wanda yake wannan kira ne kenan ga ɗan adam ya zama yana da alaƙa da wa'annan abubuwan da Allah Maɗaukin Sarki ya halitta ta hanyar bincike na yadda ainihin menene alaƙar shi. Wato yana daga cikin hikimar addinin Allah Maɗaukin Sarki, yana daga cikin hikima ta shari'a ta ka yi tunani na bincike na abin da ya shafi abubuwan da muke gani yau da kullum a cikin halittu, yaya suke dangantaka su da mu, menene amfanin da za mu samu gare su, domin Allah Maɗaukin Sarki ya sanya, ya sanar da mu cewa duk waɗannan halittun ya halicce su ne domin mu samu fa'ida daga gare su. Wannan bincike-bincike da ɗan adam zai yi dangane da halittu shi zai kai shi ga ainihin cin gajiyar abubuwan da aka gano a cikin waɗannan halittun. Wato kamar yadda malamai ke bayani, irin dokokin da Allah Maɗaukin Sarki ya sanya cikin halittu, idan ka bi wannan binciken, to za ka iya samun gajiya da amfani na waɗannan abubuwan halittu ɗin da Allah Maɗaukin Sarki ya sanya a bayan ƙasa.
Sannan a wata alaƙa kuma nau'i na biyar na ƙarshe shine alaƙar ka ya kai mutum musulmi da rayuwa, rayuwa ita kanta, wato duk abin da ya shafi rayuwa ta komai da komai kenan, wanda yake wannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya maka ya kai musulmi cewa ka ci daga cikin tsarkakan abubuwan da ke ciki duniya gaba ɗaya cikin rayuwa na halal, wanda yake tsintsa, wanda yake babu wani garwaya a ciki, babu wani shubha a ciki. Kuma wannan yana daga cikin hikima ta shari'a ta Allah Maɗaukakin Sarki, domin za mu ga cewa duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta wa ɗan adam ya ci, to ya gaya mana cewa abu ne mai amfani, mai tsarkakakken abu ne, wanda kuma kana buƙatar shi ya kai ɗan adam ga wani ɓangare na rayuwarka akan gangar jikinka ko kuma ɓangare na rayuwar ruhinka. Sannan duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya haramta wa ɗan adam, idan mutum ya yi ƙoƙarin tunani da hankalinsa zai ga cewa abin nan aibi ne, abin nan sharri ne ga rayuwarka ya kai mutum, ko dai ga gangar jikinka wanda yake zai iya jawo maka cuta, ko kuma ya zama aibi ne ga ruhinka wanda yake kuma dole ɗan adam a cikin rayuwarsa ta yau da kullum ya yi ƙoƙarin ainihin kulawa da ɓangarorin nan guda biyu, domin kowane ɓangare a kula da shi, kada a bari ɗaya ya rinjaye ɗaya. Kuma sau da dama za mu gani a tarihi na duniya, tarihin rayuwar ɗan adam da musamman ƙissoshin da Alƙur'ani ke kawo mana domin ya zama shari'a gare mu, ya zama fitila gare mu domin haska mana a rayuwarmu, yana mana bayanin cewa idan aka samu wani ɓangare ya rinjaye wani ɓangare, ɗan mutane suka ainihin kula da ɓangare na ruhi, ainihin aka bar ɓangare na gangar jiki gaba ɗaya aka wuce wuri, ainihin wannan aibi ne, kuma wannan ainihin barin shari'a asalin shari'a ne, asalin shari'a ta Allah Maɗaukakin Sarki, kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata mana can cikin Suratul Hadid, wanda yake cewa dangane da ainihin atba Isa alayhi salam, mabiya Annabi Isa, wanda ya ce wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim, ya ce da rahabaniya wanda yake gudun duniya kenan, wanda suka ƙirƙiro, wanda yake ba mu wajabta ta a kansu ba, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Kenan su suka ƙago wa kansu wannan, kuma wannan zaƙewa ce ga ɗan adam. Lokacin da kuma ya zaƙe ya wuce wuri, sai ya zan wannan abin a ainihin ya zama aibi gare shi, domin me? Domin ya saɓa wa ɗabi'arka wadda yake a kanta Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ka. Haka nan idan mutum kuma ya wuce wuri ta hanyar ainihin barin duk abin da ya shafi ɓangaren ruhi, ya zama gangar jiki kawai yake kulawa da ita, wanda yake ko a baya ko a wannan zamani ma ana ganin misalai iri-iri na lokacin da ɗan adam ya aje addini gaba ɗaya, ya aje ainihin rayuwa ta addini gaba ɗaya, ya zan ba abin da yake tunani sai duniya da jin daɗin duniya. To wannan yana da abin nan, akwai abin da yake na damuwa a cikin rayuwarsa ta ruhi, domin ruhinsa ya samu naƙasa sosai saboda kasancewarsa ba a bashi kulawar da ya kamata a bashi ba. So abin da ke a kanka ya kai musulmi shine ka tabbatar da cewa kowane ɓangare ka bashi haƙƙinsa, haƙƙin shi ruhi da kuma haƙƙi na gangar jiki. Kuma akan haka ne shari'a ta Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya azata, domin Allah yana sanar da mu cewa ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shin wanda ya halitta bai san halittarsa ba? Allah shine mahalicci, kuma abin da ya saukar na shari'a, wanda yake shari'an nan ko abin da ya shafi ɓangaren gangar jiki ta mutum ko kuma abin da ya shafi ɓangare na ruhin mutum, to ainihin shine fi dacewa da ɗan adam. Kuma duk lokacin da mutum ya kauce wannan karantarwa ta shari'a, to zai shiga ainihin hali na ƙaƙanikayi, wato hali na ƙunci, hali na damuwa, ya faɗa ko bai faɗa ba, an sani ko ba a sani ba, amma shi akan kansa ya san cewa yana cikin wani hali na damuwa saboda kasancewar wani ɓangare daga cikin ɓangarorin nan guda biyu an wulaƙanta shi ko kuma ba a bashi kulawar da ya kamata a bashi ba. So yana daga cikin alaƙoƙin da ya kamata ɗan adam ya kula da su a ainihin ma'ana ta shari'a, ɓangaren rayuwa ita kanta, kamar yadda aka faɗa, ta hanyar cin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar tsarkaka da ainihin amfani da duk tsarkakan abubuwan da Allah ya bayar a rayuwa. Kamar yadda aka sani a rayuwarmu ta yau da kullum, ɗan adam yana ci yana sha Sannan yana saduwa da iyali da sauransu kamar dai yadda sauran dabbobi suke. To a wannan ɓangaren ma ainihin shari'a ta tsarkake maka rayuwa ya kai mutum, na cewa abin da za ka ci abubuwa ne tsarkaka, abubuwa ne masu ba da lafiya, abubuwa ne da ba su jawo cuta gare ka. Haka ma abin da ya shafi ɓangare na iyali ko kuma ainihin ɓangare ɗaya na rayuwarka ko rabinka. Ya kai ɗan adam, Allah Maɗaukakin Sarki ya aza ka akan shari'a da karantarwa wanda yake na tsarkakan karantarwa da za su jawo hankalinka ka rayuwa ta mutunci, rayuwa ainihin mai wadda ainihin za a gani, za a ga mutuncinta a fili da kasancewarta ta dace da rayuwa ta ɗan adam. Wato mutum ya tsaya ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta masa, ya nisanci duk abin da ya shafi almubazzaranci, ya kuma nisanci abin da ya shafi gujewa rayuwa gaba ɗaya. Wato gujewa rayuwa kamar mutum, kamar yadda misalin da aka kawo na rahabaniya. Wato rahabaniya wadda ainihin masu biya addinin Annabi Isa suke cewa suna a kanta, shine mutum ya guje wa duk wani abu na jin daɗi na duniya, hatta da ma iya haddan, hatta da mata. Ya zama wannan ɓangare ma duk sun yi ƙoƙarin haramta wa kansu su. To amma saboda wannan ya saɓa ma halittarka ya kai ɗan adam, saboda ya saɓa wa haƙiƙanin abin da Allah ya halicce ka a kai, sai a ga cewa ana nan an ce wannan ake amma kuma ana saɓawa a fili. Kuma abubuwan da ake ji a kafofin watsa labarai suna faruwa ta wannan ɓangare saboda an saɓa wa haƙiƙani na halitta, ainihin abubuwa ne wanda yake sanannu. Idan aka koma ga nassoshi na Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki wanda suka yi bayani akan rayuwa ta ɗan adam da shari'a da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar zuwa gare shi, za mu ga cewa duk wanda ke karanta Ƙur'ani yana ganin wasu kalmomi biyu ko kuma ibara guda biyu Allah yana kokkoma faɗinsu a cikin Alƙur'ani. Kamar allazina amanu wa amilu salihat, allazina amanu a wani ɓangare, sannan wa amilu salihat. A wanda yake to wannan ɓangarorin guda biyu su ne suke maka bayanin abubuwa biyu manya-manya a cikin rayuwa ta addini. Wato allazina amanu, wanda suka yi imani kenan, wanda yake ana magana ne akan aƙida. Wa amilu salihat, suka aikata aiki na ƙwarai, ana magana ne a ɓangaren shari'a. Wato akwai shari'a, akwai ainihin aƙida. Aƙida shine wani abin da ya shafi duk abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta maka yin imani da su ko kuma barin imani da su. Wato abin da aka ce ka yi imani da shi na daga tun daga shi mahaliccinka, na cewa ya halicce ka, ya sanya kansa gaibi, Allah gaibi ne, da kuma sauran abubuwa da dama akan jarrabawa. To ka yi imani da su ba tare da kana ganin su ba, sannan ka yi imani da duk sauran abubuwa musamman waɗanda suka gabata wanda yake baka rayu lokacin su ba, kamar ainihin manzanni da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko, tunda har na ƙarshen su ma ya zo ya koma sallallahu alaihi wasallam, da kuma littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ta saukarwa akan shari'a domin ɗan adam su ma ka yi imani da su, da kuma imani da cewa lalle bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwa. Waton mutuwar da ake yi ba wai iyakar ƙarshen labarin kenan ba. A'a, bayan mutuwa Allah ya tabbatar, ya nanata, ya yi ta faɗa cewa lalle za a ta da kai ya kai ɗan adam, kuma za a binciki irin rayuwar da ka yi, kuma gwargwadon abin da ka yi rayu a kai shine zai kasance ainihin sakamakon da za ka yi da rayuwar da za ka yi a waccan rayuwa ta har abada. Ko dai cikin ni'ima idan mutum ya kasance mai saurarawa ne ga shari'a ta Allah, mai ɗa'a gare ta, mai bin shari'a ta Allah ne, wanda yake da aƙidar da Allah ya ce a yi, wanda aƙidar da Allah ya ce a imani da ita, to mutum zai samu ainihin jin daɗi da ni'ima da sakamako mai kyau da sakamako na shiga gidan girma, gidan aljanna, kuma wanda za a rayu har abada a ciki. Idan kuma mutum a ɓangare ɗaya ya saɓa wa wannan shari'a, ya bi abin da yake so a duniya, ya ƙi imani da abin da aka ce ya yi imani da shi, ya zaɓar wa kansa rayuwar da yake son ya rayu a kai ba tare da kulawa da menene ainihin wanda ya halicce shi, wanda ya ba shi rayuwa yake son ya yi ba, ya ci gaba da yin rayuwar da yake so, To shi kuma duk wanda ya bi abin da yake so zai ga abin da baya so a rayuwar da za ta zo. Domin lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki tun kafin ma ya bar rayuwar nan gaba ɗaya, ainihin lokacin da mala'ikun mutuwa suka zo, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, to tun daga lokacin zai gane kurensa, zai gane cewa lalle ya shiga wani hali, kuma wannan har abada kenan. Domin a sakamakon ya kasance daga jinsin aikin da mutum ya aikata. Na'am. So Allah Maɗaukakin Sarki yana sanar da mu a cikin Alƙur'ani, muna ji yana ayoyi daban-daban, kamar inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula." Wato duk wa'in haƙiƙa waɗannan da suka yi imani sannan suka aikata aiki na ƙwarai suna da gidan aljanna ta Firdaus, ainihin akan ainihin wurin masauki, wurin kuma ainihin abin nan, abin taro, taron da za a ba su. Na'am. Saboda haka imani da wannan aiki, imani kenan, sannan wa amilu salih, suka aikata aiki na ƙwarai. Sannan a wani ɓangare Allah Maɗaukakin Sarki na cewa wata aya: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Hakika duk wanda ya aiki na ƙwarai, kaga an ambaci biyar shari'a kenan, min zakarin aw untha, namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, alhali yana mu'mini, ɓangaren aqida kenan, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya tabbatar mana cewa in dai ka bi shari'arsa, ka bi shari'arsa, to lalle zai rayar da kai rayuwa tsarkakakkiya, rayuwa mai daɗi a bayan ƙasa. Wala sannan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma haƙiƙa za mu saka masu da mafi kyawun sakamako na abin da suka kasance suna aikata a nan duniya a waccan rayuwa da za ta zo. Saboda haka a musulunce, Allah maɗaukin ana wajabtar da cewa aƙida da shari'a dole su tafi tare. Wato dole ya zama ainihin ba aƙida kawai za ka tsaya gare ta ba, ba tare da kula da shari'a ba, ko kuma ka ce kai shari'a ɗaya za ka tsaya ba tare da kula da aƙida ba. Dole kowane ya kasance tare da abokin tafiyarsa. Wato dole aƙidarka ta kasance aƙida karɓaɓɓiya wajen Allah, sannan shari'a kuma ta kasance shari'ar da Allah ya saukar ta hanyar manzonsa na ƙarshe, wanda ya zo da saƙo na ƙarshe tabbatacce ingantacce, wanda yake babu wani saƙo kuma wanda ya fi shi ko wanda zai zo bayansa, shine shari'a ta sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan aka taƙaita ga abu ɗaya, wato mutum ya taƙaita ga shari'a kawai, ya ce shi dai kawai yana sallah da azumi da sauran abubuwa na shari'a, amma ba ruwansa da abin da ya shafi aƙida wadda Allah ya yarda da ita, to akwai matsala. Idan kuma mutum ya ce a shi aƙida kawai zai kula da shi, musulmi ne kawai, amma duk wani abu na bauta Allah ba a gani yana yi, ko kuma mu'amala da mutane ba a gani yana yi kamar yadda Allah ke so, to shi ma akwai matsala ba ƙarama ba. Saboda haka a taƙaice dole aƙida ta kasance, da yake ita ce asali, ta kasance tana tunkuɗa mutum zuwa ga aiki na ƙwarai. Domin dama an ce abin da ka yi imani da shi a zuciyarka shine zai kasance ainihin kamar injin ne wanda zai zaburar da kai zuwa ga aiki na shari'a. Kuma shari'a kenan ta kasance mai biya ce kuma mai karɓar umarni ce daga abin da ainihin ya zo a cikin ayyuka na zuciya wanda suka fito daga ɓangaren aƙida. Wannan yana daga cikin hikimar da malamai suka gani a cikin ayoyin Alƙur'ani Allah Maɗaukin Sarki, waɗanda Allah ya saukar a garin Makka domin gina aƙida ta musulmi, domin shari'a ta samu gindin zama. Wato ayoyin da suka zo a abin nan ana cewa Alƙur'anul Makki. Wato Alƙur'anul Makki, Ƙur'ani da Allah Maɗaukin Sarki ya saukar a garin Makka, ainihin suna bayani ne akan gina aƙida. Mafi yawan su ainihin suna bayanin jawo ka ya kai ɗan adam ka fahimci mahaliccinka, ka fahimci haƙiƙanin rayuwa. Sannan ayoyi mafi yawa da suka sauka Madina su ne suka shar'anta maka yadda za ka rayu bayan ainihin aƙida ta ginu a cikin zuciyarka. A wannan a taƙaice shine gabatarwa da za mu yi akan wannan shiri na hikimomin shari'a ta Allah Maɗaukin Sarki. Akwai bayanan da za su zo daga baya, insha Allah, kafin a rinƙa ɗaukar ainihin kowane ɓangare ɗaya bayan ɗaya na wa'annan hikimomi da Allah Maɗaukin Sarki ya sanya mana a cikin wannan tsarin rayuwa da ya zaɓan mana domin mu samu yardarsa, mu samu jin daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwarmu ta duniya.
Sannan mu samu ainihin yardarsa da kasancewa mu ainihin wa'anda ya yarda da su a rayuwa mai zuwa idan mun bi wannan shari'a ɗin. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan biyar shari'a da kuma samun aƙida ingantatta domin samun yardarsa a nan duniya da kuma samun gidan girma nasa a aljanna a gobe kiyama. A nan za mu taƙaita insha Allah sai ainihin wani jiko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
فلا تحسب الدار دار الغرور، ألم تدر أنك فيها غريب؟
ألا كل ما هو آت قريب، وللأرض من كل حي نصيب، وللناس حب لطول البقاء فيها، وللموت فيهم دبيب، وللدهر شد على